Malam Fatau, Anur, waye zo man ne? Wannan ne? Waye? Hankali fa, ya iya ci. Abdulrazak, edita, hankali. To masu sauraro, kamar yadda kuke ji, ina nan ina ba da commentary na wasa da muke yi na murnar zuwar sabuwar shekara, da fatan kuma Allah maimaita mana. 'Yan wasa, a yi wasan a tashi lafiya.
To jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, mun yi bankwana da shekara ta 2024, amma kuma a nan BBC Hausa shekara ce da ba za mu manta da ita ba, saboda irin nasarorin da muka samu albarkacin mu'amalar da muke yi da ku a matsayinku na masu sauraron mu. Sashen Hausa na BBC ya kasance harshe ko kuma sashen da ya fi kowanne yawan masu sauraro a duka harsuna 12 na BBC da ake watsawa a Afirka. Wannan abin alfaharinmu ne, kuma kamar yadda ake cewa da bazar ku muke rawa, saboda ku muka cire tuta. Kuna bin mu a rediyo, kuna bin mu a shafinmu na bbchausa.com, sannan ga shafukanmu na sada zumunta kamar X da Instagram da WhatsApp da YouTube da kuma Facebook. A don haka abin da zan ce, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ci gaba da kasancewa tare da sashen Hausa na BBC.
A shekarar 2024 akwai aikin da ya fi burge ni na wani mahaifi a jihar Nasarawa wanda yake da ɗa mai fama da cutar cerebral palsy, yanda yake tafiyar da rayuwar ɗan da kuma ta mahaifiyarsa, yake ɗawainiya da su. Abin nan ya burge ni.
A wannan shekarar fatana shine mu ci gaba da kawo muku labaran da za su sauya rayuwarku a shirin Mahangar Zamani da kuma sauran shirye-shiryenmu.
I want to wish everyone a happy new year.
Sunana Aisha Aliyu Jafar. Ina muku barka da shiga sabuwar shekarar 2025.
Da fatan za a ci gaba da shagulgulan sabuwar shekara lafiya.
Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye a waɗannan dandali daban-daban da za su ci gaba da kawo muku sauye-sauye a rayuwarku.
Wishing you all a very happy new year.
Sunana Yusuf Tijani, ɗaya daga cikin masu kula da hulɗa tsakanin wasu tashoshi na rediyo da talabijin abokanan hulɗarmu. A madadin ɗaukacin abokanan aiki nake taya al'umma murnar zagayowar sabuwar shekara ta 2025.
Na tabbata ba za ku manta da fuskan nan tawa ba daga watan Janairu zuwa Fabrairu na shekarar 2024, lokacin da muka gauraya a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast. Ma'ana lokacin gasar kofin ƙasashen Afirka kenan. Wannan gasa ita ce babban abin da na fi tunawa a wannan shekara.
Ina maku murnar shiga sabuwar shekara ta 2025, da fata za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC.
Daga cikin rahotannin da ne akwai rahoton wato wani bidiyo na wata matashiya maginiya da ne wannan bidiyo ya ja hankalin mutane da dama.
Sunana Chukwuneme. Barka da sabuwar shekara.
Masu saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sabuwar shekara.
Da fatan Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Sannan da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC domin samun zafafan labarai.
Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu wani lafiya daga nan BBC. Ina mana murna da zagayowar shekara ta 2025 lafiya.
A duk sanda kuke neman labaran da aka tantance gaskiyarsu, to kawai ku taho BBC.
Muna fata mu ga wannan shekara ta 2025 lafiya, garin da ke cikin ta Allah ya sada mu da su.
Da fatan a wannan shekara ba za ku manta ba mun buɗe tashar mu ta WhatsApp ta BBC Hausa inda za ku dinga samun labarai waɗanda kuke buƙata, kuma kada ku manta da shafinmu na bbchausa.com da kuma shafukanmu na sada zumunta.
Domin ku karanta labaran da muke wallafa muku, labaran gaskiya da ɗumi su.
A ci gaba da kasancewa da mu a ko da yaushe.
Ni ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ina ɗaya daga cikin wanda suke kawo muku bidiyon da kuke gani a BBC. Barka da sabuwar shekara.
Fata na a wannan sabuwar shekara shine ɗorewar zaman lafiya da kuma samun sauƙin rayuwa.
Barka da shiga sabuwar shekara ta 2025. Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan shekara.
Da kuma fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da kuma abin da lafiya ke ci a cikin wannan sabuwar shekara, amin.
Sunana Damlala Jetunde, ina aiki da BBC, barka da sabuwar shekara.
Sunana Abdulrazak Kubo, ina muku barka da sabon shekara.
Sunana Daniel Ochai, barka da sabon shekara.
Sunana Musa, ina muku barka da sabon shekara.
Sunana Tamara, barka da sabon shekara.
Sunana Yahaya Ibrahim daga BBC Hausa.
As we go into the new year, I wish you happy new year and keep following the BBC for more reports.
Sunana Priscilla Ude daga BBC Hausa.
Barkanku da sabon shekara.
Sunana Rabiu, barkanmu da sabon shekara.
Sunana Lucy Ologun, barka da sabon shekara daga BBC.
Ina muku murna da sabuwar shekara, Allah maimaita mana, Allah ya sa mu ga ƙarshen ta lafiya.
Kuma ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Masu bibiyan mu yana muna barka da sabuwar shekara. Allah ya sada mu da alherin.
Sunana Fatima Othman, barka da sabuwar shekara. Ina muku fatan alheri.
Ina taya duk masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta da kuma bibiyar shirye-shiryenmu na rediyo murnar shigowa sabuwar shekarar 2025.
Sunana Cima'ila Isufu, ni ce ke kawo muku rahotanni daga Jamhuriyar Nijar. Fatana a wannan shekara ta 2025 mai kamawa shine na Ubangiji Allah ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu.
Fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun labarai da rahotanni.
Sai ku ci gaba da kasancewa da sashin Hausa na BBC. Sunana Dr. Ahmad Wakili, sashin Hausa na BBC daga jihar Nasarawa a Najeriya.
Ni nake aiko muku da rahotanni daga birnin Kano. Ina wa kowa da kowa fata alkhairi da fatan an shiga sabuwar shekara lafiya.
Allah ya sa ta zama shekara mai cike da lafiya da albarka da nasarori da kuma zaman lafiya.
Sunana Muhammad Fahad Adam, wakilin BBC Hausa a ƙasar Ghana. Kuma ina muku barka da sabuwar shekara ta 2025.
Duka alkaran da yake cikin shekarar na Allah ka sa mu da shi, ka ba mu zaman lafiya, ka albarkace maka kuma albarkaci zuri'a.
Allah ya sa mun shiga shekarar nan a sa'a. Allah ya kawar mana da fitina a rayuwarmu da ƙasarmu da kuma duniya baki ɗaya.
Sunana Isiyaku Muhammad. Allah ya sa mu manta da bara saboda daɗin bana.
Ina yi wa masu bibiyar BBC Hausa barkanmu da shiga sabuwar shekara ta 2025.
Muhammad Babalala ne, nin ɗin ne wannan da kuka sani. Barka da shigowa sabuwar shekara ta 2025.
Sauraronku da muryoyinku da gudunmuwarku su ne ƙarfinmu. Walau daga mai jin Hausa da mara jin Hausa, saboda haka ku ci gaba da bamu goyon bayanku. Da ƙarfin Allah muna tare da ku. Dare ko rana, mun gode.